Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau shirin namu yana tattare da fitattun mawaƙanmu na Hausa, Hamisu Breaker tare da shi da Auta MG. To mawaƙan namu ne kowa ya san dai kusan salon waƙar tasu iri ɗaya ne. Kowa yana waƙa ne akan fannin soyayya. Kuma a tsakanin su kowa gwani ne wajen iya kalamai a cikin waƙa na soyayya masu ratsa zuciya. To, ya danganta dai, ni dai gaskiya ban da zaɓi a tsakanin saboda kowa gwanina ne. Kowa yana burge ni, amma ko magoya baya za ku iya cewa wane ya fi iya waƙa, ku mana comment, ka kuma yi mana comment da waƙarsa wadda ta yi ya burge ka, ko kuma ya ratsa ma zuciya, ko kuma ya tuna ma wani tsohon abu wanda ya taɓa faruwa, kuma ya tuna ma da wani abu wanda yake faruwa a yanzu akan soyayyarka. Kada ku manta muna tare da Hamisu Breaker da Auta MG. To, mu dai Hamisu Breaker a cikin waƙoƙin da suke fitattu, Hamisu Breaker ya yi Jaruma. Kowa ya san Jaruma ta shahara sosai. Jaruma ta shahara sosai. Kowa babu wanda bai san ta ba, yaro da babba. Kowa ya san Jaruma. Auta MG kuma ya yi Labari Na. Waƙar da aka sa a cikin fim ɗin Farin Wata, Auta MG ne ya yi. To wannan waƙoƙin su ma sun ɗauki hankali sosai da sosai. To amma duk haka ba su gane, ba su nuna mana ai wa ya fi wani iya waƙa ba. Sai ƙuri'unku ne kawai za su iya tantance mana. Mun gode da ku ci gaba da kallon mu a wannan channel namu. Mun gode.